Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na ra'ayin matasa. Kuna tare da Buhari Awwal Gazawa TV YouTube channel. A yau kuma mun sake garzowa mu kawo muku ƙayataccen shirin namu na ra'ayin matasa, inda mun ka gayyato muku wannan wancin muku wannan samarin. Watakila wannan ba baƙuwar fuska bace a gare ku. To baƙon namu, ina son ka gabatar da kanka ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Da farko dai suna na Buhari Sani, wanda aka fi sani da DJ Maris Dan Amana ba.
Hakikanin gaskiya, DJ Maris Dan Amana, kowa ya san ka, in ce ba bako ba ne kai a gare mu a wannan channel din. Kowa ya san mu tsakanin shirin Yaron Malam da kuma sauran bidiyo suka wuce na ra'ayin matasa.
Ra'ayin matasa Sosai.
To a yau muna so mu tattauna ne a in ce muna so mu tattauna dangane ga masu bara. Akwai mabarata waɗanda za su fito daga ƙasar mu Nijar su zo irin su Alger, irin su sauran dai ƙasashe da dama, sukan zo wurin bara. Sannan kuma in ce maka mafi yawa zaka ga tsohi ne, wasu kuma mata ne, wasu kuma yara ne. To shine me zaka ce dangane da wannan al'amarin da yake wakana a ƙasar mu ta Nijar? Sai in ce ƙasar mu ta Nijar ta fi irin waɗannan abubuwa, irin waɗannan mabaratan masu ta ƙasashe da dama. To me zaka ce dangane da wannan al'amarin?
Eh, to gaskiya dai abin da zan iya cewa dai abubuwan gaskiya da yake abubuwan matsalolin suna da yawa ne gaskiya.
Wannan gaskiya ne.
To kaga na ɗaya abin da za ku duba ga to su wannan me dalilin da yasa suka je waga ƙasa, kuma ina misali ko in ce in tsayi ne, ina ɗiyansu ko ina jikokinsu da sauransu, ka gane?
Da sauransu.
Yawa, to shine kenan abin da zaka duba gani. Kuma yanzu misali akwai wanda za a yi ana cewa akwai wanda za a cewa irin kamar wasu a ce mazajen su ne ke kai su, kuma wasu yaran ma sai ga dan yaro ƙarami, ka gane?
Eh, za ka ga yaro
wani ko takalmi ma babu yana ta yi. Dan akwai wani wata ran da na duba wani bidiyo, na ga wani ɗan yaro ko a ina ne da irin ƙasashen Larabawa nan ne dai, hijabi ne ke sa irin na mace ka gane ai.
Ya yi irin ta Eh, wallahi.
Yawa, to na ga shi wannan yaro abin da ya daure min kai, to ya kenan shi na kamar haka nan a gan shi a yaro ba za a bashi ba, yaro ƙarami tun yana ɗan ƙarami yana sa hijabi yana bara.
Tun ɗan ƙarami ya san Irin wannan
Ana so a kama shi da ƙarfi a hudda shi ya kiya. To ka gani yanzu gaskiya abin da zan iya cewa kenan misali abin da ya kamata da ya tsaya a duba a gani kaman aka ce yawa, to dai shine abin da zaka duba kenan.
Da haula Ko wane dalili ne yake kawo irin waɗannan abubuwa?
Yanzu misali za ga akwai wanda gaskiya wasu babu ne yake sa su yin haka, ka gane?
Wasu gaskiya babu.
Eh, wasu babu ne, kuma ka san kuma wasu da rashin da ya haƙuri da sauransu, ka gane? Tun yanzu misali in a ce suna zuwa wata sana'a ce suke da damu damu, ka gane?
Wannan gaskiya ne.
Amma yanzu misali sai ga mutum ya je da ya fake da bara, shi ko bara gaskiya kai kasance kullum kai hannunka haka ne yake.
Eh, saboda shi bara ka gani ya kasance kaman in ce mutuwar zuciya kenan.
To ka gani? Ai to ka gani tun da bara hawa da ke gani wannan baya ba ta da kyau ba.
Bara gaskiya
Ka zo kana roƙon mutane su baka abu da sauransu kenan, kaga haka ne gaskiya ba abu ne mai kyau, ka gane?
Cewa wannan baran gaskiya bai dace ba ga irin waɗannan mutane.
To kaga gaskiya bai dace, kuma gaskiya ya kamata a ce irin wannan kama a ce misali shugabanni a ce suna kula da irin wa'anga abubuwan da suke faruwa, dan gaskiya bai yiwu a ce wai mutum ya tashi ya tayi wata ƙasa. Wannan sun mu kanmu suna bata mu suna, ko ba haka ba?
Wannan gaskiya
Suna bata mu suna, kuma suna bata mu ƙasar mu suna, suna bata mu shugabannin mu suna. Kuma me yasa? Dukkan laihin na shugabanni ne, ka gane? Saboda Allah ko wanda ke za a gan shi yana gidan ne yanzu misali wasu dole ne babu yadda za su yi ne, ka gane?
Wani babu yadda yau, babu na gobe.
Wallahi wani sai ga ya waye gari babu ni gobe wala, ka gani? To kaga dole ne zai tafi gaskiya shi ga din da za a inda ya samu ya je ya yi bara yake ga ta mafi yara, saboda yana zaune wani yunwa sai kwana ɗaya ɗaya biyu baka ci abinci ba, ka gani?
Wannan gaskiya. Wannan gaskiya ne.
To ka gani kun ba maki.
To, DJ Maris, in na fahimce ka kaman kana so ka ce mun wannan al'amari da yake faruwa kenan laifin shugabanni ne. Na fahimce ka.
Eh, lalle kamar su ba akwai laifin sa a ciki, ka gane? Kuma akwai laifi na kamar misali a ce iyaye ma da su irin kaman ya'ya da sauransu, ka gane?
Wannan gaskiya ne. Eh, wannan gaskiya
Tun yanzu za ka samu matashi yanzu akwai wanda za ka tara shi a gida wani zuciya ta riga ta mutu, ka gane? Shi ba zai iya tashi ta nema zo taimaka masa nasa.
Ya nema ya taimaka ma tsohi ya ci su tsohin shi.
To kaga yanzu misali wata tsohuwar sai da tashi ta yi ta nemo ta kawo mai, yana zaune gida.
Kama ya ce yana zaune.
Kaga ba wani karatu ki ba komai, kawai yana zaune zaman kashe wando ko bai komai, sai da ya samu ba shi zo ce sha kwanta, ka gani?
Sai ya ce sha kawai.
Kenan ya kamata a ce lokacin da kaga iyayenka suka haife ka tun kana dan ƙarami suka ta tare ka girma da sauransu, ka gane? To ya kamata kai ma lokacin da suke da buƙatar taimako a ce ka taimaka musu, ka gane?
Gaskiya ne.
To kenan bai kamata ba a ce lokacin kai ka zo ka zamna kai baka wata sana'a baka wani, kuma kana da ƙarfi, kenan in kai ne makamata kai ka je kai aikin ƙarin ka samu ka zo ka musu.
Wannan gaskiya ne.
To ka gani, an ba wai su je su su yo bara ba kuma su zo su kawo ma a gida kai kana zaune kwanci.
Su siyo bara ba. Kawo ma a gida, ka gani.
Ka gani wannan duka gaskiya abubuwan ba yawa kaga ya ma fi ƙarfin mutuwar zuciya, ka gane?
Wannan ya zama mutuwar zuciya kenan.
Sai a hankali gaskiya.
Wannan gaskiya sai godiya.
To ya kamata dai abin da zan ce gaskiya misali, kuma akwai abin da zan ce kamar irin game da wannan gaskiya, ko wanda ya kamata kamar in a ce sun je ma ya kasance kamar irin mutum ya tayi wasu sana'a ce zaka iya kai.
Amma gaskiya bara ba ta da kyau, gaskiya bai kamata a ce mutum ka tayi irin kamar su To ka gani akwai su akwai sana'a wadda za ka iya yi ko da kai tsoho ne, akwai sana'a wadda za ta tafi da kai, ka gani, wadda za ka iya kai ba tare da wani wannan ba, gashi ne, ka gane.
Ya kamata dai ka nemi wata sana'a wadda ba bara ba kenan.
Amma ya fi a ce kana bara, kana bara, kana bata ma kasan ka suna, kana ka zubar da mutuncin kanka, duk saboda kai na zo kullum ina da muka bani bani, ban san yadda zuciyarka take ciki ba, ka gani. To kaga gaskiya irin wannan ya kamata da a ce a duba a gyara, kamar irin da shugabanni a ce suna duba akan irin wannan abubuwan da sauransu.
Hakikanin gaskiya.
Kamar ma daga wurin fitar ta su ya kamata a ce to yanzu lokacin da mutum zai fita ma daga kasa zai ta wani wuri, inda an wannan an gan shi, ina za ka je, na yi tambaye shi ina ne zai je.
Suna gyara Ina na zai je, wace ƙasa zai je, sannan kuma in ya zo wani aiki kenan.
Ina me za ka je ka yi? Me za ka yi ne a can, ka gani? To
Saboda wani tsoho da an gan shi an san cewa in ya je wata ƙasa neman kuɗin da zai yi ba aiki zai iya yi ba.
To ka gani.
Kenan ka gani ya kamata, kamar yadda ka ce, ya kamata a binciki mutum a san menene zai yi.
Rayuwa me za ka yi a wuri. Mun saboda an kai da sa da yake abubuwan da suke faruwa, akwai abubuwa da yawa, saboda suna tafiya ba bisa ka'ida ba, ka gane.
Wannan gaskiya ne.
Tun da kawai wanda kawai za su ɗau hanya ne su yi su babu barauniyar hanya ake faɗi ake cewa to kaga ta nan suke bi, ka gane.
Wasu,
To irin wannan abubuwan kuma sun kawai sai dai a hankali ne, ga sanin abubuwan suna da yawa ne, ka gane.
Wannan abubuwan gaskiya suna da yawa.
Wallahi amma ka kamar misali Alje kwanaki ma an turo wani ƙaramin yaro ko me yana bara.
ƙaramin yaro, Suna bara.
Kuma na taɓa ga wata tsohuwa maza a ita ma Algeria ne, an turo foton tana cewa ni tana cin nama ne ko me tana faɗa, tana cewa ni wannan ko me take faɗa da arabin nasu ma Algeria ne ko Niger kaza kaza, kaga wannan abubuwan ma duka gaskiya bai da kyau ko ba Ka gani, amma ya kamata dai mutum ya riƙe mutuncin kanshi, shi duniya ga ba wani abu ne, ka gani, aka haƙuri dai kawai, insha Allah komai mai wuciya ne, ka gane.
bai da kyau gaskiya. Daidai.
Eh mana, kuma kamar kaga misali akwai kuma irin su, amma da gaskiya kamar mabarata irin akwai har Saudiya, na gan su ne Saudiya.
Eh, Saudiya ma akwai sosai ma.
Haka akwai su dama, saboda kaga nan ba a cewa yan Niger ne kadai. Ka gani, amma ana cewa yan Niger, amma akwai wanda ba ma yan Niger ba ne ba.
Akwai inda sauran ƙasa, sauran 'yan Nigeria ne
To, kaga- da sauransu, yawa suna da yawa dai, ga su nan 'yan Chad, yan ina ne, ka gani, tun ko a nan yanzu wala a nan ma yanzu.
A nan wannan ƙasan ta Libya in ce maka mafi yawa dai zaka samu 'yan Chad.
Akwai su nan ma. Yan Chad ne, tun da yanzu kwanan ran na tafi ma wallahi na ga wasu yara suna tafiya, wallahi ko ta kana ba kafa musu wallahi.
Ka gani ko?
In sun ga su ce da Allah ka taimaka musu da sadaka.
To.
Wani abin da ya daure maka ne, to su wanga ina iyayen su, ya aka iyayen su ƙyale su haka, to kuma ko a iya kuma za kula da tarbiyyar su da sauransu.
Sai ya ɗaure maka kai
Yara suna yawo cikin motoci ba takalma a kafan su.
Ba takalma kafa yara ne wanda ya kamata a ce a matsayinsu na yanda suke yara, ya kamata a ce ba bara suke yi ba, ya kamata a ce suna hannun makaranta wurin neman ilimi da sauransu.
Wallahi, kuma kayan da suke Makaranta suke. Aiwa, shine Gaskiya haka ne, amma kuma wai gashi nan suna tawo a titi su haɗu da kuma yaran ba su yan shekara 5 5 fa.
To kaga wannan ai abun mamaki.
Shida. Wallahi ni abin ne har na ma ina tunanin to so ga ina iyayen sun haife su ba sa son su koya ne suka bar su haka suna ta gararan ba a cikin titi, motoci su tsara tsarin su latsanin ba takalma, kawai larabawa suna kallon Amma gaskiya ni ba 'ya'yan Hausa ba ne gaskiya, tunda a yanayin 'ya'yan Chadin nan ne suke zawa da irin 'ya'yan sa kawai su zubar da su a titi su ta gudu kawai.
Mota ta je ta buge wani.
Irin wannan sai ka samu in yaro ta sa kawai fito a dan daba kawai sauransu, ka gane.
Eh, gaskiya.
Da irin wanga abubuwan ne yaushe tun yana dan karin ba wani wanda yake kula da shi ya sha wahala ya zo ka ba wannan ya kyare shi wannan ya sauransu. Kuma yanzu rayuwa ga da ke in ka gani kowa wata kansa ne yake fa.
Wannan kowa ta kan shi.
Wallahi kowa kawai in dai tashi ta gyara kawai shi kawai kowa ta kan shi ne ke, ka gane. Ba wanda zai ce duba kai na ga makwabcin na ko wancan kai suna buƙatar taimako ba ya kamata in taimaka musu.
Saboda in kai lisai in ce maka akwai masu arziki irin ƙasashenmu da hakan ga akwai masu arziki masu kuɗi. To ai su ma ya kamata a ce su ma suna ba da nasu gudunmawa irin ga mutane waɗanda ba su da ƙarfi. Kenan ka gani su ma akwai laifi gare su. Zan iya ce su ma suna da laifi.
A gaskiya.
To wani kira za ka yi zuwa gare su kuma irin waɗannan mutane ga su da abun Allah ya hore musu amma ba sa iya taimaka ma talakawa miskinai waɗanda dalilin rashi yasa sukan fito su je wata ƙasa wurin bara? Wani kira za ka yi zuwa ga
Gaskiya mu dai yanzu kamar misali in ka ɗauka kamar Niger da gaskiya zan cewa ba mu da masu kuɗin gaskiya ba su taimaka ma irin talakawa haka wanda ba sa da ƙarfi gaskiya.
irin miskinai haka.
Magana gaskiya tunda yanzu ka tsaka bincika a faɗin Niger, ban ni da ban je ban taɓa yi ba ko a social media an ɗora an ci ga wani ɗan Niger wanda ke taimaka mata, ba ɗan siyasa ba, sai dai ɗan siyasa ne yana da gurin wani abu, ka gane, yana da gurin wani abu a zuciyarsa, ka gane. Shi wannan yana iya zawa in ya san Ya ka taimaka muku, ya san yana neman wani abu gare ku, gare ku ne yake nema da mai shi ba dan Allah yake ba, ba dan Allah ba yake da Shi yana da wata manufa da ma zuciyarsa, ka gane?
Gaskiya.
To irin wannan gaskiya su na fi gani shi ma ba irin wannan sai da a ce an raba, an ba wancan mashin, an ba wancan an ba wancan mota, an ba wancan shanu ko me da sauransu wannan.
An ba wannan mota, Wannan gaskiya
Irin kauye kauye ne sai a rasa abin da ba sai a daka da jaki ko Ya ko wani maraƙi haka sa da sauransu a ce ba To ka gani.
Ko wani da sauransu. biyar nan haka.
To Amma gaskiya irin dai kan misali masu kuɗi, ni ban taɓa ganin wani mai kuɗi wanda aka ce gashi bonga yana taimaka ma talakawan ga a ce gashi ya huɗu wasu abubuwa ko da lokacin nan na wanda da aka yi corona, wallahi ni ban taɓa ga wanda ya zo ya fitar da abinci ba da yawa ana bi gida gida ana ba da, ka gane?
Wannan gaskiya. Abinci ce ga
Ba mu dai sani ba maki akwai wani ba, amma gaskiya kawai da yanzu babu Saboda in ga akwai da koya ni da ka san akwai, tunda in ma kai ba samu wani ɗan uwanka zai ce an ba shi, ko wani zai ce ya gani an ba.
Abin da ya da wahala gaskiya. An bayar.
To gaskiya masu kuɗaɗen gaskiya mu dai Nijar za mu ce gaskiya suna da ƙarancin irin gaskiya ta taimaka ma taimako da sauransu, ka gane?
Taimakon mara ƙarfi haka.
Eh, kuma alhamdulillah gaskiya mun zaka duba gani mu dai cikin Nijar ɗaiɗaiku ne a cikin wani zaga irin dai sun fake da baran nan, ka gane?
Wannan gaskiya.
Saboda suka yi lissafi gani suka ɗauka kamar misali makwatan mu Najeriya, kai lissafi ga su yanzu ba su da dan yanzu za ga saurayi kamata haka misali ko shi babu zuciya Amma ba zai je sana'a ba, zai je sana'a ba, sai ga ta yi ko an ba shi kuɗi ya je ya ƙona miji da mata, ko a ce ya je ya kidnapping ya kashe.
ƙarfin shi da komai.
Yanzu ko da ba ko wani yaro da na gani wallahi a cikin wannan YouTube ne ko a Facebook ne na gani shi, wallahi ya je ya kama wani yaro ya kidnapping cikin shi. To yaron kuma ƙarami na ko dan shekara 7 ko 8 ne haka, ya ja haƙa rami ya shaƙi shi ne, ina ga shaƙi wuyansa ne ya mutu yaron. Ya je ya haƙa rami ya binne shi wajen sati 3 asirin shi da ya tuna, aka je aka tuna ya har ya rufe yaron.
La hawla wala quwwata.
To nan yake cewa shi ma a taimaka a kashe shi da Allah, tun da kashe a kashe shi. Kaga wannan me wannan? To kaga mu yanzu misali a duniya ana mu yanzu shikenan, yanzu misali shi ake dan Nijar, yanzu mu yan Nijar ko ina mu ne, mu ne ce mu ne Najeriya, mu alhamdulillah tun da haka ne.
Wannan
Ka gane, mu dai ai a ce mu dai mu yawo dai ba mu za muna ta neman hakkin ne muke, ba ma sata, ba mu ɗauka abin mutum. Ka gane?
Wannan
Ba wani wannan ta'addanci muke ko na mu dai hakkin mu dai mu yi ma aiki ka biya mu kuɗin mu ta yi tafiya mu, ka gane?
Wannan gaskiya.
Ka gani? Amma wai ka je kai ka ba kawai kai katur kai ka je kai aikin ƙarfi ba za ka iya, sai ka je ka fake da kai can kai ko sata ko na ba.
Da bara ko kuma sata ko kuma Wannan gaskiya kenan, wannan ba neman halal ba.
Ka gani, duka abubuwan ne wanda ke gaskiya. To ka gani, kaga wannan sai a hankali. Amma da su ma abubuwan da muna roƙon Allah ubangiji ya kawo musu sauƙi, dan gaskiya abubuwan gaskiya sai a hankali gaskiya. Don su ma akwai matasa dai wanda su akwai matasa a cikin kamar misali irin matasan Najeriya suna da riƙon sana'a, su ko lokacin sun fi mu riƙon sana'a da muhimmanci.
Wannan gaskiya, wannan
Tun yanzu dan Najeriya in yana 50,000 ka ba sai ya tsaya ta juya hankali a hankali a hankali.
Hankali.
Amma yanzu ka ɗauki ɗan Nijar kalilin ne wanda zaka bashi, ka ɗauki 50,000 ka bashi ya je sana'a, gani ke kawai gare je kashe su ko je biya kuɗin mota ya tayi wajen lebura, ka gane, da kuɗin.
Bashi Haka ne wallahi.
Eh, to kaga mun nan ne da inda muke da wannan gaskiya wajen sana'a nan inda muke da ɗan rauni kaɗan gaskiya. So muke da mun ɗora sana'a kawai a ce kwana ɗaya biyu kawai mun ga kuɗi sun zauna, ka gane ai. Kuma shi haka nan dole sai dole ka gani da kuɗi wallahi ka yi bincike, ba haka ya same su ba.
harkan dala kaɗan Wannan gaskiya.
Ya sha wahala kafin ya samu kuɗin nan, ka gane?
Gaskiya ne.
To ka gani, amma gaskiya kamar irin dai ya kamata dai wajen barin dai gaskiya dan duba dai a gani gaskiya. Su ma irin wannan masu da Allah sai daina masu dan zuwan nan wurare suna zuwa suna baran nan, gaskiya ya kamata dai su a duba abubuwan nan gaskiya a gyara.
Gaskiya ya kamata a ce a duba abubuwan a gyara gaskiya.
Idan bai da kyau sosai.
In matsalar daga wajen shugabanni ne, ya kamata a ce su taimaka, da kuma masu kuɗin mu su ma ya kamata a ce su taimaka irin Musamman ce dai ta
Yanzu da gaskiya matsalar ma akwai hatta shugabanni su ma gaskiya da ke su ma ba sa kula da kawai su ma ta kansu ne suke, in sun kula ko lokacin siyasa ne.
Lokacin siyasa.
In siyasa su zuwa zo suna dan raba a tamfa dan kuɗaɗe kaɗan haka su baku, wannan duk suke baku su ne rabon kuɗi, sun hau kawai ta kansu ne suke, ko a samu ya tara ma 'ya'yansa, ka gane?
Wannan gaskiya.
Shi mu muna ta wahala, ka gane?
Wallahi haka ne.
Wallahi abubuwan da gaskiya na suna buƙatan gyara sosai. Gaskiya.
Wannan gaskiya ne wallahi.
Wallahi suna buƙatan gyara.
Saboda gaskiya ana fuskantar matsaloli irin haka.
Da yawa ma, da yawa.
To ka gani?
Gaskiya wallahi da yawa.
To in ce maka DJ Maris, wani ƙarin bayani kake da shi, in ce maka wanda zai zo a ƙarshen wannan shirin namu, wani ƙarin bayani kake da shi?
Eh, gaskiya dai ƙarin bayanin da zan gaskiya dai, gaskiya bara ba abu ne mai kyau gaskiya.
Wannan gaskiya
Bara gaskiya ba abu ne mai kyau, kuma yana zubar da mutuncin mutum, kuma yana sa kan mutum ya rena kai da sauransu dai, ko ba gaskiya ba?
Wannan gaskiya ne, yana kawo kuma mutuwar zuci.
Rayuwa kenan. Eh, gaskiya ya mutu ai zuciya ta riga ta mutu, mutum ga bai da aiki sai bara, ka je ka ce a baka, a baka, a baka ne.
Wannan
To gaskiya irin wannan gaskiya an ma tsofo ne, in kamar misali akwai 'ya'yan shi ko jikokinsa, ya kamata a ce su kula da shi.
Dan yanzu akwai wani za a gani misali tsoho ya tsoho, wallahi sai ga kamar jikokin shi, in babu ɗiyan shi, kamar jikokin nashi misali wani suka yi iyayensu ma'ana ko shi suna cewa jikoki ko to ba su iya su kula da tsohon nan, sai su ƙyale shi kawai, sai ya tayi a cikin gari ya yi bara samu abin da zai za a ci, ka gane? Kuma lokacin ya kamata tun da shi a yi babu iyayen ku misali, ku ɗauko shi ku aje shi ku kula da shi.
Ku adana shi.
An abinci ne, wanga ya kawo kaɗan, wanga ya kawo kaɗan, kullum a haɗa mishi na safe nan mai ci, shikenan.
Shikenan.
In kun yi niyya wani ɗan kuɗi kaɗan, kuna da ɗan kuɗi, me ma yake da shi yanzu wannan ya riga ya tsufa, me yake ma da kuɗi?
Bai wani bai buƙata wasu.
Shi bai buƙata, shi ya ci ya sha.
Kawai ya ci ya sha.
A kawo mishi ɗan goron shi ya zauna, shikenan kawai.
Wannan shikenan.
Yan sutura in kun ga dama wannan shi in kun kawo mishi kwamfili biyu sai su mai shekara.
Wannan gaskiya.
Shi bai damu ba, ka gane? To ya kamata gaskiya irin wannan a ce mutane su yi ka kula sosai, saboda wanda tsoho ko ba naka ba ne gaskiya yana buƙatar taimako.
Yana buƙatar
Dan ni kaga a rayuwa ta gaskiya ka gani ɗaya ban son ga kamar irin tsoho yana shan wahala, ko ga irin yaro na shan wahala, ko ya tuba, ko in ga mace na wahala. Ni gaskiya wannan ukun na ga ma wanga.
Ballantana kuma har ya ta wata ƙasa wurin bara.
To har ya fita wata ƙasa ta gaskiya abin gaskiya babu daɗi.
Gaskiya babu.
Wallahi babu daɗi. Ni dai abin da zan iya cewa dai a taƙaice kenan gaskiya.
To DJ Mani, sai in ce kai ban kwana da masu kallon mu nan, muke son mu kawo ƙarshen shirin namu.
To masu kallon, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na ra'ayin matasa. Kuna tare da Buhari Awwal Gazawa TV. Kar ku manta ku danna muna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, saboda idan an ɗora shiri ya zo a kan ku a kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.